Abokina, Allahumma amin, Allahumma amin. Allah karɓi du'a'i dan daraja Annabi Muhammad. Allah ƙara mu alheri da salama Nijar gabaki ɗaya. Albarka Annabi Muhammad. Ai da kanka abokina ka sani haka ne. Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Mutum ya kwaso karta ta Libya, karta dai wa gade ta salula ko ya sayi ta daga Libya ta da ita Nijar ya saida mawa abokina. Amma su da yake kaga sun raina mu, sayi kasuwa da al'ummar namu na Nijar, sayi kasuwa da dukiyoyinsu, sayi kasuwa da kayansu. Yau bala'in ya kai bala'i, hatta kai kayan ƙasan tamu ake ɗaukowa a saida ma 'yan ƙasa Libi. Ka ko ai mu sai dai mu ce Allah ya saka mu. Amma a kwana tashi insha Allah wa rabbul alamina, daraja alqur'ani, a kwana tashi. Albarkar Muhammadu Rasulullahi komai zai daidaita insha Allah. Wannan gidajen layi da ka gani gabaki ɗaya, albarkar manzo Allah ne, sai le president zai sa hannu duka a su. Layi wanda ya shaye na ƙasa a bar shi a yi aiki da shi 'yan ƙasa kaf. Eh, duk ɗan ƙasa ya aiki da layin ƙasa. Abinda mu muke buƙata da laisar le president ya sa mu hannu wannan. Eh, abin da ya kasance layi dai na ƙasa ko to kawai albarkar manzo Allah, kai in dai ɗan ƙasan ne to dole ka sayi layin ƙasa ka yi aiki da shi, babu wani DC ka siya. Shine abin da ya zama alheri. Amma kasuwa irin wannan wadda 'yan gidajen layi suke yi mu shekara da shekaru, wani irin cin amana ne? Ai 'yan gidajen layin wannan su ne suka ba da dama wannan a kwashi karta ɗin layin Nijar a hita da shi ƙasashen waje ana saidawa. Kuma wa ake saida ma? Majority wasu 'yan ta'adda ne ake bashi. Mu mun sani duk inda kaga ana saida layi a lashe man to 'yan ta'adda sai sun yi aiki da shi. Yanzu baran baka wani ɗan tunani kaɗan. An 2019 jusqu'à 2020 Najeriya Isa Ali Pantami wannan ɗan ya zala wannan da ya yi to yana ɗumumuwa bisa kan abin da ya kasance tsaro, an gaza gane 'yan ta'adda, an gaza mine ne. Minista ɗin sadarwa aka ɗauko aka bashi ko da aka mai minista na sadarwa ba ya waga dakulo 'yan ta'adda ba, ta hanyar waya yake kama 'yan ta'adda. Ga wani ɗan ta'adda na ya buga ma wani suna bayani bisa kan abin da ya kasance kuɗi a ba da a saki wani, ko bisa kan aje a kai hari waje kaza, ta nan wasu ke kamawa. Da su 'yan mulkin nasu suka gani eh ta nan zai tona masa asiri, sannan kai tsaye aka dakale wannan abu, aka ce ba komi ba ne zai dinga samun binciken sirri cikin shi. Sabida me ya kawo wannan? Layukan na ƙasarsa ne. Inda ba layukan ƙasarsu ba ne haka nan bai yiwuwa. Amma in ya kasance layi na ƙasarka ne, dole ne ka sa rishar shi. A yanzu layi ne wanga na ƙasa ta Nijar, mutum ya sanya kiredi ya buga waya, to wannan buga wayar da ya yi, duk ƙasar da ya buga ana gani. Lamba kaza mun ga ta buga kuma ta haita ƙasa kaza. To wannan hitar da kai shine sai a saurari menene suka tattauna kai. Kaga daga nan ma za mu kama 'yan ta'adda, daga nan za mu kama masu ba da bayanan sirri na ƙasa. Ka gani? Amma yanzu kana gani Libyan ɗin da kake gani su ne ke zuwa su kwaso karta ɗin daga Nijar ta Airtel, ta Moov, ta Orange, duka su kawo su zo nan ne su saida. Shagunonin su ma suke saida, tunda sun san nan ɗan Nijar ne ke nema cikin ƙasar Libi. Kenan dole ko nawa aka ce mai ya sayi, tunda an san in ya sayi zai tura mu ko mahaifiyar shi ko matar shi ko ƙaunar shi ko abokin arziki. Wasu ma in sun sayi 'yan ta'adda suke tura mata. Ku ci gaba da du'a'i insha Allah abokina. Mu abin da muke buƙata le sai le president ya yi order duk wani layi na Nijar a rihe shi, a bar Sahel Kwam namu na ƙasa wanda muka sani personal. Tanja ai sai da yawan nan magana tun gidan layi yana Saltel, tun gidan layi yana Saltel. Tanja ya ce yana masu ma tunda abin ya gani ya kawo ana juya shugaban ƙasa, ya ce shi na matsayin shugaban ƙasa bai kamata ba a ce wani kowane ne ya zo ƙasar shi ya yi kamfani har ya juya shi bai bin umarnin shi. Tanja ya ce layin gaba ɗaya za a tsaida shi. An 2008 Tanja, an 2009 da wannan magana akwai ta. Har 2009 abin da yasa sun ƙara yi ma Tanja ƙarhin a yi mai juyin mulki har da wannan magana. Tunda Tanja ya ce gidan layi kawai za a rai shi a yi aiki da Sahel Kwam. Kuma Sahel Kwam ai kaga da gwani wanda aka yaddo talfone na gida ko? Sahel Com wannan in an bar shi dan Nijar kawai zai yi aiki da shi. In ka zo saye sai kana da kart. Tunda akwai ƙasar da sai ma kana da fasfo ake sai da ma layi, ko dan ƙasar ne kai in baka da fasfo ba a baka, sai dai cikin ƴan uwanka bai fasfo ya je ya ebo ma. A gani?
Amma Airtel suna juya 'yan Nijar yadda suka ga dama, Orange suna juya 'yan Nijar yadda suka ga dama, sabe kuwa. Kenan le sai le president ya yi order wannan kawai duk wani gidan layi a tsaida shi. Layi namu Sahelcom wannan a maido shi a dinga aiki da shi. Ga ORTN nan, ORTN wannan ko ta wajen Mali mai layi nasu. Ga RTN nan ta mu ta Nijar mai layi nashi. Sahelcom ga gidan telan nan muna da shi, muna da layin gashi nan. Kenan wannan layi tun daga Télé Sahel, Sahelcom, wannan layi a bar shi a saida shi cikin ƙasa a yi aiki da shi, ɗan ƙasa ya sayi layin ƙasa ya yi aiki da shi. Wanda ba ɗan ƙasa ba kenan kaga nan ne za mu yi ta kama 'yan banza ɗayan banza 'yan ta'adda. Ka gani? Kuma ta kotan wannan layi da ka gani, duk wata hanya ta sadarwa mutum ba dai ya ce wai ya buga waya wani wuri ba mu san wane ne ba, kuma ba mu san menene suka tattauna kai ba. Amma kotan wanga Sahel abin gaɗin da kake ga Saltel, Airtel wanga da kake gani, wata sun mabuso ta Orange, wannan duka da kake gani suna yin abu ne a dukunkune, a dukunkune ne suke yin abu. Shi yasa kaga Libyan sai mutum ya je Niger ya so layi na miliyan 100 ma miliyan 300. In ya so wa'annan karta ɗin ya san layukan 'yan Nijar ke aiki da su, tunda a Libi za ka gani wani ma da lambar Nijar ce yake aiki. Ka gani me ya kawo wannan abu? 'Yan siyasa suka kawo wannan cin amana. Shi yasa muke son sai president ya sa hannu bisa kan takardun nan, duk wani layi na sheri a shi Nijar a yi aiki kawai da Sahelcom personal layin ƙasa. A dinga bincike wa'annan wa'anda ke relasiyan ta hanyar rezo soso ta hanyar ta'addanci. Saboda yau in muka rage wa'annan gidajen layin, wani iskanci da cin amana wanda 'yan rezo soso suke hitowa suna yi, albarkar manzo Allah za mu samu sauƙi sosai. Haka ne bayaninka. Yanzu zan dai tota mission zan mai da ma anjima.